Assalamu alaikum, sunana Aisha Mu'azu, ga takaitattun labaran Afirka.
Ba 'yan sanda a Zimbabwe sun afkawa masu goyon bayan babbar jam'iyyar adawar ƙasar da kulake da barkonon tsohuwa waɗanda suka taru a gaban wani gini domin sauraron jawabin shugabansu. A Ethiopia an fara zaɓen raba gardama a yankin kudancin ƙasar kan ko 'yan kabilar Sidama su kafa gwamnatinsu ko akasin hakan. Shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel da shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka ta AU Musa Faki sun yi wata ganawa kan batutuwan da suka shafi ɓangarorin biyu. Hukumomin kamfanin zirga-zirgar jiragen sama a Afirka ta Kudu sun ci gaba da tattaunawa da ƙungiyoyin ma'aikata da nufin kawo ƙarshen yajin aikin ma'aikatan da ya shiga rana ta biyar. Kamfanin nan na Faransa da ya ƙware da ƙera tauraron ɗan adam na Thales Alenia yana shirin harba tauraron da kamfanin Eutelsat ya buƙaci ya ƙera.
Takaitattun labaran Afirka kenan, sai mun sake haɗuwa da ku.